Wajen Ubangiji azimun, wadda take mai girma. Bala'un min rabbikum, wata jarraba daga wurin Ubangiji, azimun, mai girma. Lafazin zalikum ko dai ya koma zuwa ga al-inja wa idh najaynakum, at-tanjiya kenan, wato tsamar wadda Allah ya muku bala'i ce mai girma, sai ya zanto kyakkyawan bala'i kenan. Ko kuma zalikum ya koma zuwa ga yasumunakum su al-azab yuzabbihuna abna'akum, sai zanto al-azab kenan, bala'un, wato jarraba ce mai girma, wato wadda Allah ya jarrabe ku da ita, azimin, wanda take mai girma. Domin albala yana zuwa da ma'anar kyakkyawa, yana zuwa da ma'anar mummuna. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Da haka sai zanto zalikum ɗin nan zai iya koma zuwa ga attanjiya, zai iya koma zuwa ga wato ainihin yasumunakum su'al azab. Wa iz faraqna bikum al-bahra, tuna lokacin da muka rabe teku saboda ku. Faraqana, muka raba teku gida biyu, bikum, a sanadiyar ku. Albahar kenan teku. Fa anjaynakum, muka tsayar da ku, wa aghraqna ala fir'aun, muka halakar da zuriyar gidan fir'auna, wa antum tanzuruna, ku kuna gani. Wannan ana magana da Yahudawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba saboda ni'imar da aka yi wa kakanninsu na lokacin Annabi Musa, su ma ni'ima ce a gare su. Domin da an halakar da kakanninsu, to da su ba a zo ma har aka haife su ba. Amma tsamar da kakanninsu kamar tsamar da su ne. Shi yasa sai Allah ke cewa muka yi muku, muka yi muku, muka yi muku. Bayan ko su wanda Qur'ani ke wa magana yanzu ba su aka yi wa abun ba, ana maganan ga waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Wancan abu da Fir'auna ya musu na yanka ƴaƴa mazaje da ƙyale ƴaƴa mata, sanadiyar yin hakan, wato bayanai sun zo daban-daban da malaman tafsiri suke kawowa. Waɗansu malamai suka ce Fir'auna ya yi haka ne lokacin da ya ga Banu Isra'ilawa suna ƙaruwa, sai ji tsoron population ɗinsu zai yi yawa. Idan ko har suka yi yawa, to wata rana za su sa rai dangane da mulkin ƙasar Misra, bayan ko da su ƴan tsiraru ne. To yaya za a ɗan sassabe su, a kashe wani adadi daga cikin su? Shi ya aka rinka kashe 'ya'ya maza, mata kuma ana mayar da su bayi ko yangi. Kaga kenan ba za a samu haihuwa da ci gaban al'umma ba, dan a rage population ɗinsu, dan saboda sun zo Misra suna ƴan tsiraru. Domin tarihin zuwa Banu Isra'ilawa Misra shine lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya zo. Bayan ya zo ya samu mulki a garin, daga ƙarshe iyayensa kuma suka zo suka yi hijira suka zauna. To daga nan Banu Isra'ila suka riƙa girma, suka riƙa girma ƙarƙashin Fir'aunan wancan zamani, ya ba su kariya. Amma bayan shuɗewar Annabi Yusuf alaihi salam, bayan shuɗewar wannan sarki na Misra da ya baiwa Annabi Yusuf shugabanci ko kuma ya ba shi minista na masana'antu da albarkatun ƙasa, bayan shuɗewarsa to sai ya kasance kuma suna samun matsatsi da kuntatawa har zuwa lokacin da wannan Fir'aunan Annabi Musa ya zo, wanda shine ya rinka ƙoƙarin ya zai ya rage population ɗinsu, ya zai ya rage yawan su, dan kar su yi ƙarfi wata rana su sa mulki, su sa rai a cikin harkar mulki. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Waɗansu malaman suka ce a'a, mafarki ne yayi, wata wuta ta taso daga gidan daga Banu Kan'an a Baitul Maqdis. Da wutar ta sato sai ta zo ta tattara cikin garin Misra, babu gidan wani Bakibde Kibdawa face sai da wannan wuta ta shiga ciki. Kibdawa su ne asalin mutanen mazauna Misra, wanda su Banu Kan'an ta Annabi Yusuf zuwa suka yi, kamar baki ne a garin kenan. To saboda haka sai masu fassarar mafarki suka ce da shi wannan na nuna waɗannan tsirarin Banu Kan'an da suka zo nan, Banu Isra'ilawa da suka zo nan wurin, da suka taso daga Banu Kan'an, su ne wanda za su zanto sanadiyar gushewar mulkin ka. To wannan ta sa sai rinka yanka 'ya'ya maza yana ƙyale mata. Ko dai wacce riwayar ko wannan riwayar, dukkan su dai riwayat ne na Banu Isra'il wanda ba a samu nassi da ya karyata su ba cikin Alqur'ani. Kamar yadda muka sha faɗa, ruwayoyi na Banu Isra'il kashi uku ne: ko wanda ya tabbata gaskiyarsu saboda dacewarsu da Qur'ani da hadisi, kaga dole ne a bi; ko waɗanda ya tabbata ƙaryarsu dan saba su da Qur'ani da hadisi, kaga wannan dole ne a ƙaryata; ko waɗanda ba a samu abin da yake gaskata su ko ƙaryata su, to irin wannan ne ya gaskata su ko ya ƙaryata su, to irin wannan ne manzo Allah yake cewa la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukazzibuhum wa qulu amanna billazi unzila ilayna. An gane ku? Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tazrun. Sai abu na ƙarshe.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idh wa'adna Musa, ku tuna lokacin da muka yi alkawali ga Annabi Musa alaihi salam 40 laila, tsawon dare 40 ko kuma kwanaki 40 yayi azumi, thumma takaddum al-ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan mariki bayan tafiyar sa, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunan ku. Wato Allah madaukakin sarki ya yi alkawali da Annabi Musa alaihi salam bayan shuɗewar kwana 30 zai zo ya yi munajati da Allah. Da haka aka umarce shi da yin azumi. A lokaci na ƙarshe ko kwanakin ƙarshe na azuminsa sai ji bakinsa na wari, sai ya yi ƙoƙarin ya gusar da dattin bakinsa dan kare je wajen munajati da Allah kuma bakinsa na wari. Kawar da wannan datti da yayi, sai Ubangiji ta'ala ya ce ya ƙara waɗansu kwana 10 har sai ya dawo yadda yake kafin ya samu munajati da Ubangiji, domin la khulufu fami sa'ibi atyabu inda Allah min rihil misk. Shine Allah madaukakin sarki ya bayani ta cikin suratul Araf, da kwanaki 30 ne sai aka cika suka zama 40, fatamma miqatu rabbih 40 layla. A nan gurin sai aka ambaci 40 din a dunkule, wa izwa adna Musa 40 laila. Bayan Annabi Musa ya tafi, sai ya halifantar da Samiri dan ya shugabanci mutanensa. Samiri kuma halakakke ne, da haka sai halakar da su, ya kirkiro musu bautar dan maraki. Shine Allah ce summa takattumul idl min ba'di wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunanku.